In kana neman da kwalo, in kana neman lalacewar ƙuri'a, in kana neman lalacewar tsarin jam'iyya, in kana neman lalacewar dimokuraɗiyya irin ta Kwankwaso, to ta riga ta tabbata. Saboda wannan abin da ya yi, da ya ɗauko wani ma ya haɗa shi da kwamarat ɗin mataimaki, ka da su zami. To ba abu ma mai mafi sauƙi yanzu da ya je ɗauko wannan yaron Mustapha wai da sunan wai shine mataimakin gwamna. Ina so in gaya ma za mu ba su tazarar ƙuri'a daga guda miliyan 1 zuwa miliyan 2 a lokacin da za a zaɓi Abba. Sanda Abba yake da ƙuri'a miliyan 3, to za ka je ka tadda su kuma da suna da ƙuri'a 350,000 ne ko 400,000.
Jam'iyyar NDC ta fitar da ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Me za ku iya cewa dangane da wannan? Kuna gani wannan kamar barazana ce ga jam'iyyar APC?
To ai na farko ma dai wannan abin dariya ne, maganan nan da ake cewa yaro ya tsinci haƙori. Wannan ma ai ita ta koma ma ba ma siyasa ba, ya zama ma shirme kenan. Ya nuna a fili cewa shi Kwankwaso ba yana yi ne don al'umma ba, ba yi yake yi don al'ummar jihar Kano ba. Duk kalmomin da yake faɗa na cewa yana yi ne don ya ceto mutane daga cikin ƙangin da suka faɗa, ko kuma yana yi ne don kishin ƙasa ko don kishin jihar Kano, ta nuna maka a fili cewa duk wannan kalmar da yake faɗe zance ne kawai dama irin nasa na siyasa. Domin ka lura da abin da ya faru, Kwankwaso ba irin maganganu da bai faɗa kan sauran mutane da suke alaka da 'ya'yayensu wajen fitar da takara ko wani abu makamancin wannan ba. Duk abin da zai faɗa akan mutane ya faɗa musu. Kuma yanzu ya zo, maimakon a ce ya kawo gyare-gyare, ya ɗauko 'ya'yan talakawa, ya ɗauko 'ya'yan mutane waɗanda yake kallon cewa su zama wani abu. Yanzu ya koma cikin gidansa, ya ɗauko Kwamar Abdulsalam ɗan gidansa, ya ɗauko ɗansa na cikinsa a matsayin mataimakin gwamna. To wannan wani barazana zai mana? Ainihin yanzu shi yasa Abba Kabir Yusuf, a gwamnan jihar Kano, ya burge ni, kuma da ya hannu riga da Kwankwaso ta nuna a fili cewa Abba Kabir Yusuf maganar da ya zo da ita ta gaskiya ce, kuma dole ne a mara masa ba a taimake shi, saboda irin wannan son zuciyar dama ita ce shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a yayi ƙoƙari ya ɓoye, ya ki fitowa ya nuna duniya irin abin da Kwankwason yake na son zuciyarsa. To amma yanzu gashi ba a je ko ina ba, Allah ya nuna wa shi Kwankwaso cewa duniya ta gane wane ne shi. Kuma yanzu gaskiya da gaskiya ta mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya fito da ita fili, duniya ta gane matsayinsa, ta gane mutuncinsa, ta gane girmansa, ta gane cewa shi ne ma yake domin al'umma. Shi mai girma gwamna ya yarda duk wanda zai tafi da shi zai tafi da al'ummar jihar Kano, zai taimaki al'ummar jihar Kano, zai yi siyasa domin mutanen jihar Kano. Wannan ko magana ce kawai karara ta son zuciyarsa. Kuma ina tabbatar maka 2027 kafin zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci mun kada Abdulsalam Gwarzo da wannan yaron da aka fito da shi. Gwamnatin jihar Kano in ka duba ayyukan da take yi kawai mai girma gwamna yake aiwatarwa ya isa in Allah ya kai mu 2027 al'ummar jihar Kano su fito su zaɓi mai girma gwamna bisa karamcinsa da mutuntaka da kuma sanin ya kamata da yin aiki.
To ba ka gani, Honorable, kamar wannan ramako ne na yanda kamar ake tura mutane da dama su samu, misali a Kwankwasiyar an tura mutane da dama kuma sun samu cin zaɓe, ya ce wannan ba zai bari ya amfani da wannan damar wajen ganin cewar shi ma ɗansa ya tura shi, tunda wasu kamar an tura su sun guje shi, bari ya amfani da ɗansa ya gwada?
To sai ya daina zagin mutane, ya daina zagin wanda suka dinga fito da 'ya'yan nasu. Ya daina zagin mutane yana nuna cewa mutane ba dan Allah suke ba, ba dan talaka suke ba. Idan har zai koma yin irin wannan, to in haka ne ma ai da sai ɗauko ɗan kawai ce shine ɗan takara. Maganar wani mataimaki ya ce ɗansa ne ɗan takara mana. Amma wannan yana nuna maka a fili cewa Kwankwaso ya koma mai son zuciya, Kwankwaso ya koma siyasa kuma irin ba mutanen da kake buƙata ba yanzu. Duk wani koyarwa da yake ba koyarwa ne na Allah da Annabi ba, koyarwa ne yake na kansa, koyarwa yake yi domin kansa. Ta nuna maka a fili yanzu a ina ne ka taba ganin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ma yi magana akan Kwankwaso? Kusan kowane lokaci ƙoƙari yake yi dan ne ya nuna wa duniya cewa yana girmama shi, baya son fitina, baya son tashin hankali. Bata amma yanzu wannan abin da ya fito da shi fili, ai mu ya nuna mana ta inda za mu kada Kwankwason. Kwankwaso zai daina tasiri a jihar Kano. Dama abin nan ne ake cewa idan ka ga me sunan wannan kwarar ta tururuwa ta fara Gashi ake cewa, to ta fara lalacewa kenan. Ai Kwankwaso siyasarsa, tunda har zai iya zuwa ya kalli ɗansa ya ce wa ya tsaye da shi takarar mataimakin gwamna. Ga mutane muhimmai waɗanda suka taimaka masa, suka bauta mar, waɗanda suka yi kaman za su mutu da dukiyoyinsu, duk sun yi iya abin da za su yi, ya watsar da su, ya je ya ɗauko ɗansa. Yanzu ka gaya min waye zai zaɓi jam'iyyar NDC ya zaɓi Kwamar saboda Mustapha? In kana neman da kwalo, in kana neman lalacewar ƙuri'a, in kana neman lalacewar tsarin jam'iyya, in kana neman lalacewar dimokuraɗiyya irin ta Kwankwaso, to ta riga ta tabbata. Saboda wannan abin da ya yi, da ya ɗauko wani ma ya haɗa shi da Kwamar ɗin mataimaki, ka da su zami. To ba abu ma mai mafi sauƙi yanzu da ya je ɗauko wannan yaron Mustapha wai da sunan wai shine mataimakin gwamna. Ina so in gaya ma, za mu ba su tazarar ƙuri'a daga guda miliyan 1 zuwa miliyan 2 a lokacin da za a zaɓi Abba. Sanda Abba yake da ƙuri'a miliyan 3, to za ka je ka tadda su kuma da suna da ƙuri'a 350,000 ne ko 400,000. Saboda haka mu mun gama da wannan layin gaskiya. Ina son tabbatar maka yayi da ɓankwalo.